الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميدان الحق فلا يميل مع الهواء ولا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وصحبه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن صار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد أنقوا، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 20 ga watan Shawwal, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la'akari da wato lissafin kwamitin ganin mai alfarma Sarkin Musulmi, hijira 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 shekara 2026, inda muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi na shehun malami Alƙadi Iyad mai suna Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, wato warkar da mutane dangane da sanar da su haƙoƙin da ya wajaba akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda suke tare da mu, wannan shine majalisi na 75. Wanda suke da za su duba alfasalin rabi'u ashara fi tashrifillahi ta'ala bima sammahu bihi min asma'ihi husna wa wasafahu bihi min sifatihi ta'ala. Ma'ana alfasalin rabi'u ashara, fasali na 14 a cikin wannan littafi na Ashifa. Idan bugun irin nawa ne, shafi 221. Da irin naka bugun fa? 292. Kai fa naka bugun? Eh, iri ɗaya ne? A ba iri ɗaya ba ne da nawa. Da irin wannan nuskar nake amfani, sai na zo na canza, sai na koma amfani da wata nuskar. Eh, ba iri ɗaya ba ne. To duba mana ha gani, saboda shafukan sukan bambanta. Malam ya ce fi tashrifillahi ta'ala, a cikin darajanta wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bima sammahu bihi, da abin da Allah ya kira annabi da shi, min asma'ihi, wasu sunayen. Alfasla, abin da ya tattaro wannan fasali, bi fusulil babil awwal, da fasalillika na babin farko, lin khiratihi fi silki madmuniha, saboda ainihin wato tattaruwa wajen zirin nan na abin da wato ya ƙunsa. Da haka alin khirat shine alin dimamu ilaihi da kuma aliltihaqu. 181 naku irin bugu, ga ku wanda yake nasa bugun 181 ne. Wamtizajihi, da kuma cakuduwar wannan din, bi azbi ma'iniha, da idan ruwa mai daɗi. Lakin sai dai lam yashrahi Allahu sadra, Allah madaukakin sarki bai buɗe ƙirji ba, lil hidayati, zuwa ga shiriya, ila istinbatihi, zuwa ga tsamo ababan da ya kamata mu tsamo. Wala anara al-fikra, sannan Allah bai haskaka tunani ba, listikhraji, dan fito da ainihin wato abin da ya shafi wato listikhraji, dan fito da abin da ya shafi wato jauharihi, lu'ulu'un bayanin da ya kamata a fito da shi, wal tiqatihi, da kuma abin da ya kamata a tsinto, illa indal khawdi, sai lokacin da aka kutsa, fil fasl alladhi qablahu, a fasalin da ya zo gabanin shi. Fara'aina, malam Alqadi ya ce sai muka ga an nudifahu ilaihi, mu jingina zuwa gare shi, sannan wa najma'a fihi shamlahu, mu tattaro duk abin da ya kamata mu tattaro. Sai ya ce fa'alam, ka sani, anna Allah ta'ala khassa, Allah ya keɓance, kasiran min al-anbiya'i, da yawa daga cikin annabawa, bi karamatin, da karamomi, khalaqaha alaihim. Asalin khala'a shine zara abu, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Musa: fa khala'ana alayka, ka cire takalminka.
Da haka sai ya zamanto khala'a yana daga cikin kalmomin da suke suna da ma'ana da kuma kishiyan ma'ana. Shi yasa akan ce khala'a da ma'anan alsaqa, idan ya liƙa masa abu. Sannan akwai khala'a da ma'anan idza labisahu, in ya sanya masa abu. Sannan akan ce khala'ahu idza makkanahu, in ya bashi dama akan abu. Sannan akan ce khalaqahu shine idza rassaka, in ya tabbatar da abu. Sannan akan ce khala'a da ma'anan idza qaranahu, in ya gwama shi da abu. Sannan akwai sabbata, akwai iktasa, sannan akwai irtada, kaman sanyawa abu mayafi, duk ana kiran khala'a da su. Da haka zai iya ɗaukan khala'a zare abu, da kuma kishiyar zarewa shine sanyawa ɗin. Da haka sai ya zamanto cewa khala'aha alaihim, Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa su annabawa ɗin min asma'ihi, daga cikin sunayenta, ka tasmiyarsu Ishaqa wa Isma'il, kaman sawa annabi Isma'il da annabi Ishaqa bi alimin wa halim. Kaga a siyaqi ɗaya ‘ya'yan Annabi Ibrahim, Allah ya ce wannan ya ce fa basharnahu bi gulamin alim, wannan kuma fa basharnahu bi gulamin halim. A lokacin da kalman al'alimu ba tana daga cikin sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, da sai ya kira annabi daga cikin annabawan Allah, wannan ya ce masa alimun shi ma. Sannan daga cikin sifar Allah wanda yake na haƙuri, haƙurin da yake akwai dauriya a ciki, akwai alhalimu. Sannan sai ya ce wa ɗayan fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka yi masa bishara da yaro ko ɗa wanda yake akwai haƙuri, wanda yake yana da dauriya a ciki. Haƙurin ne da yake da dauriya a ciki aka ce za a yanka shi, kuma ya ce ya yadda. An fahimta yi? Shi yasa ya zamanto daga cikin sunayen Allah ba a cewa Allah as-sabiru, amma ana ce ma Allah al-halimu, saboda kalman al-halimu wajen haƙuri gaba take da as-sabiru. Ina fata an fahimta. To kaga da wannan ne malaman sunna suka ce wato a samu tawafuq na sunaye bai lizimta cewa kuma ma'anar sunayen iri ɗaya. Kaga Allah subhanahu wata'ala al-alim, al-halim, sai kuma shi da kansa ya kira wasu daga cikin bayinsa, sai ya ce mu wannan fa basharnahu bi gulamin alim, fa basharnahu bi gulamin halim, alim alim, halim halim. To da wannan ne sai malamai suka ce at-tawafuqu fil ismi, a samu dacewa wajen sunaye, bai lizimta cewa kuma abin da wannan sunan yake ɗauke da shi ba shi wannan yake ɗauke da shi. Kaga ta fuskar cikar haƙuri, ba wanda za a kwatanta haƙurinsa da na Allah, babu. Ta fuskar cikar ilimi, babu wanda za a kwatanta iliminsa dawa da Allah subhanahu wata'ala. To yadda kaga haka, haka wajen as-sam'u da albasaru, yayin da Allah ya siffantu daga cikin siffarsa innahu huwas sami'ul basir, Allah yana ji yana gani, haka kuma ya ce wa ɗan adam faja'alnahu sami'an basira, muka sanya shi yana ji yana gani. Kaga an samu at-tawafuqu fil ismi, dacewa wajen me? Wajen sunaye. Amma babu talazum a ce yadda Allah ke ji ko yake gani haka bayi su ma suke ji, haka suke gani. Da wannan ne ahli sunna ya zamanto wajen ta'amuli da Allah a babin al-asma'u was sifatu, shine duk sunan da Allah ya tabbatarwa da kansa, mu tabbatarwa da Allah wannan sunan ko wannan sifa. Sannan sai mu dawo ɗaya taraf ɗin, sai mu ce kuma laisa kamislihi wa shay'un. Sunan ne aka samu at-tawafuq, amma wajen kaifiyar da ma'anan babu wani wato abu da ya kama da na Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Wa Ibrahima, sannan ya kira Annabi Ibrahim bi halimin, da cewa shi ma yana da haƙurin da yake akwai dauriya a ciki. Inna Ibrahima la'awwahun warin halim. Allah madaukakin sarki ya kira shi da wannan. Wa Nuhun, sannan ya kira annabi Nuhu bi shakurin, cewa mai yawan godiya, zuriyata man hamalna ma'a Nuhu innahu kana abdan shakura. Wa Isa wa Yahya bibar, shi Allah daga cikin sunayensa akwai innahu huwal barrur rahim. Sannan sai ya kira annabi Yahaya to ya Yahaya khudh kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqi wa barran biwalidayhi. To haka annabi Isa ya faɗa Cewa waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, sai ya ce wa barran bi walidati. Kaga ina mai biyayya ga mahaifiyata, sannan kuma shi ma Allah albarru rahim. To sai malam yake cewa wa Musa bi karim. Allah madaukakin sarki ya kira Annabi Musa da alkarim. Ya ce walamma ja'ahum rasulun wa ja'ahum rasulun karim cikin suratul Dukani, cewa ga wani manzo mai karamci ya zo musu. Daga cikin sunayen Allah akwai alkarimu. Kaga amma bai lizimta cewa yadda Allah yake da cikar kamalar karamci haka Annabi Musa yake ba. Sannan wa qawi, ya kira Annabi Musa da cewa yana da ƙarfi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tabbatar wa da kansa sifa ta ƙarfi. Allah da ya yi magana akan mutanen Annabi Salihu da ya gama cewa falamma da'a amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, sai ya ce wa min khizyi yawmi iz. Yayin da bala'i ya zo sai muka tseratar da Annabi Salihu da wanda suka yi imani da shi, sai muka tseratar da su daga ƙasƙanci da wulaƙancin na wannan wunin. Sai ya ce inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Saboda Allah shine wanda yake ƙarfinsa ya fi ƙarfin kowa, sannan buwayarsa ta fi ta buwayar kowa. Allah ya faɗa wani gurin ya ce wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi. Adawa sun yi girman kai a doron ƙasa, wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, waye kai matsananin ƙarfi? Allah sai ya ce awalam yarau, ba su gani ba, annallaha allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Ai Allah ya fi su ƙarfi. Kaga bai kore cewa ba su da ƙarfi ba. Yayin da suke da sifa ta ƙarfi, Allah sai ya ce to ni na fi su ƙarfi ai. Kaga ya tabbatarwa da kansa cewa sifa ta shi alƙawiyyu ne. Da haka wani gurin sai ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Sai ya ce da ufa talib wal matlub ma qadarullaha haqqa qadarihi inna Allaha laqawiyyun aziz. Sannan sai ya haɗa ƙarfin da kuma buwaya. Haka Allah madaukakin sarki yake. To kaga sai ya faɗa akan Annabi Musa a wancan siyaƙin da ake maganan ya je garin Madiyana. Ɗaya daga cikin ƴan matan nan ba ta ce qalat ihdahuma ya abatista ajirhu ba, baba ka ɗauke shi aiki, saboda inna khayra man ista'jarta alqawiyyul amin. Mafi alherin wanda ya kamata a ɗauke shi aiki ya zama ƙaƙƙarfa, sannan kuma ya zamanto amintacce ne. Kaga Annabi Musa ya siffantu da sifa ta alqawiyyu, yana da ƙarfi. Shi ma Allah alqawiyyu yana da ƙarfi, amma yaushe zaka haɗa ƙarfin Allah da ƙarfin Annabi Musa? Ai babu ainihin wato haɗi. Sannan wa Yusuf bi hafizin alim, ya kira Annabi Yusuf cewa da Hafiz. Yanzu ba daga cikin sunayen Allah ba fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimina, Allah shi ke tsaro. To Annabi Yusuf ya ce qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Kaga shi ma hafizun ne. Sannan yadda Allah yake alim, shi ma Annabi Yusuf ya kira kansa ya ce alim. Kaga tawafuk ne wajen sunaye. Wa Ayyuba, ya kira Annabi Ayyuba bi sabirin, da mai haƙuri. Wa Isma'ila, kaga sai ya ce masa ni'mal abdu innahu awwab inna wajadnahu sabiran. Haka Allah ya ce mun sama Annabi Ayyuba yana da haƙuri. Allah sai ya ce ni'mal abdu innahu awwab. Kaga bi sadiqil wa'adi, Annabi Isma'il kenan yana da gaskiyar alƙawari. Wa dhkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Kama nataka bidhalika alkitab alaziz, kaman yadda littafin Allah mabuwaye furici da wannan, min mawadi'i dhikrihim, inda aka ambace su. Wa faddala nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya fifita annabinmu bi an hallahu, Allah ya siffanta annabi minha, daga ciki, fi kitabihil aziz, a littafinsa mabiyayi, ala alsinati anbiya'ihi, akan harshen annabawa, bi iddatin kathira, da adadi mai yawa. Ijtama'a lana minha jumlatu, wato wanda ya taru gare mu daga cikin ta jumla, ba'da i'malil fikri, bayan amfani da tunani, wa ihdariz dhikri, da kuma ambato, halatto da ainihin wato ambato. Id lam najid man jama'a fiha fawqa ismayn, Yayin da ba mu samu ba cikin annaba wanda zaka samu yana tara suna sama da guda biyu. Wala man tafarraga minha li ta'dib faslaini, ko wanda ya ba da lokaci dan yin rubutu wajen tantance sunayen sama da guda biyu. Wa hararna minha, muka tantance, muka tattaro daga ciki, fi hadal fasli, a wannan fasalin, na hawa 30 isman, sama da sunaye ainihin wato a 30, wanda kuma al-Imam Suyuti ya rubuta littafi wanda ya ƙoƙarin tattara sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Qur'ani sama da sunaye guda 70. Amma dai abin da wasu ke ƙoƙarin yi, ɗaukar sifa sai su mai da shi ainihin wato suna. Ina fata an fahimta. Wala Allah, tabbas Allah, kama alhama ila ma allama minha, kaman yadda ya kimsa zuwa ga abin da ya sanar daga ciki, wa haqqaqahu, ya tabbatar da yutimma ni'imata, cikan ni'ima, bi ibanati, da bayanin ma lam yuzhiruhu lana al'ana, abin da bai bayyana gare mu ba yanzu, wa yaftahu galafahu, sannan ya buɗe abin da yake rufe. To shine malam yanzu zai fara ta fa min asma'ihi ta'ala alhamidu. Daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai alhamidu. Ma'anahu shine almahmudu, wanda kowa da kowa yake yabo, yake gode masa, li'annahu hamida nafsahu wa hamidahu ibadu. Allah ya riga ya gode wa kansa. In ma baka gode masa ba, shi ya riga ya gode ma kansa. Sannan kuma dole sai an samu a cikin bayi akwai waɗanda sun gode masa. Godiyar kuma dole ko a yi ta bilisanil hal ko bilisanil maqal, dole. Allah madaukakin sarki, zaka ga suratul an'am abin da ya fara ta da shi: alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Da haka da ya gama faɗan cewa an aiko annabawa kafin wannan lokacin, suka ƙaryata, matsaloli suka biyo baya, sai ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Sai ya ce fa quti'a dabirul qaumil ladina zalamu. Sai ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, ubangijin ainihin wato talakai. Da haka yana daga cikin ma'anan alhamidu wanda yake ko kowa bai gode mai ba, shi ya riga ya gode wa kansa. To ka ga in ya riga ya gode wa kansa, ba shi kenan an riga an abin nan ba. Da shi yasa zaka samu wani gurin sai ya haɗa godiyar da wadata, kamar ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi, wanda kuka yi aiki kuka samu. Sai ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da abin da kuka fitar daga ainihin wato cikin ƙasa. Sai ya ce wala tatayammamul khabitha, wato kakku hada abu mara kyau, minhu, da abin da yake mai kyau, tunfiquna walastum bi akhirihi illa an tughmidu fi. Ka zo da ka ciyar da abin da kai inda kai za a ba, Allah ya ce sai ka hada kawo da kai kafin ka iya karɓa, saboda kana jin abin kaskantacce ne, wulakantacce ne. Allah ya ce ka ku yi haka. Sai ya ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid. Kaga sai ya hada da gina da kuma godiya, ta yadda in kai baka gode mai ba, wasu sai sun gode mai, kuma ƙarshe shi ya riga ya gama gode wa kansa. Ya sake faɗa cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da ke sama da ƙasa ba na kowa ba ne, nashi ne. Sai ya ce walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sai ya ce wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sai ya ce wa kana Allahu ganiyan hamida. Allah ya kasance mawadaci ne, godajjen da in ba wanda ya gode mai, shi ya riga ya yi mai, ya gode wa kansa. Da haka kisar Annabi Ibrahim da aka zo aka ce masa cewa zai haihu, matar tana mamaki cewa qalu, suka ce mata ata'jabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Sai aka ce musu innahu hamidun majid. Shi godajje ne wanda yake yana da girman da ko baka gode mai ba, ya gode wa kansa, ko baka girmama Allah ba, tunda shi ya yarda mai girman ne, magana ta riga ta ƙare. Sannan akwai alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Sannan kaga Sai ya faɗi zuwa ga tafarkin mabuwayi, alhamid, godajjen da ko baka gode mai ba, shi ya riga ya gode wa kansa. Da haka Annabi Musa ya ce, wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laganiyyun hamid. In kuka kafirce ku duk wanda ke bayan ƙasa, to shi Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne, sannan wanda yake godajjen da in ma baka gode mai ba, shi ya riga ya gode ma ainihin wato kansa. Da haka zaka samu irin wannan uslubin cikin Qur'ani kusan guri guda 17 Allah yana faɗa wa kansa, yana cewa shi hamidun ne. Misali zai ce alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, ko ya ce wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ganiyyul hamid, ko laqad kana lakum, ko wato fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, sai ya ce wa man yatawalla fa inna Allah huwal ganiyyul hamid. Haka Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa haka zaka samu guri na ƙarshe Allah ya faɗa wa kansa mutanen da aka yi musu azaba, sai ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai yasa suka yi musu wannan azabar ba sai dan su wayancin mutanen sun yi imani da Allah wanda yake mabuwayi, sannan godajjen da ko ba wanda ya gode mai, shi ya riga ya gama gode wa kansa. Zaka za mu samu da zarfu zamanin da makanin Allah kaɗai yake godewa. Wa huwa Allahu fis samawati, wato Allah shine wanda yake Allah sama da ƙasa. Walahu alhamdu fil ula wal akhirah. Godiya ta tabbata ga Allah farko da ainihin wato ƙarshe. Da haka ya faɗi kaga farko da ƙarshe, sannan ya faɗi zaman da makan, duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala ya cancanta da abun godiya. To wa yakunu aidan bi ma'anal hamid, zai kasance da ma'anan mai godiya li nafsihi, ga kansa, walil a'mali ta'a, da kuma aikin da'a. Wa samman nabiyya sallallahu alaihi wa sallama Muhammadan wa Ahmada, sai ya kira Annabi Muhammad da Ahmad da Muhammad. Wa Muhammadun bi ma'ana Mahmudin. Muhammad daga cikin ma'anarsa ya tattaro wanda ya wato ake yaba masa, wanda ake kuma gode masa. Shi yasa kaga ai ko a alkiyama Annabi ya cancanci wannan sunan a lokacin da kowa zai ja baya, abin da yafi ƙarfin kowa, amma Annabi yana iya. In an same shi zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Wa kana qad waqas musu, sunansa ya aku fi zuburi, a cikin littattafan farko, daga ciki akwai Dawud wa Ahmad a cikin Zabura ta Annabi Dawuda, tunda daga cikin ma'anar zubur littattafai. Wa Ahmad bi ma'ana akbaru man hamida, mafi girman wanda ya gode ma Allah, wa ajallu man humida, sannan mafi girman wanda aka yaba aka gode masa akan aikin alheri da. Wa qad ashara ila nahwi hadha Hassan bi qawlihi. Hassan bin Sabit yayi nuni zuwa ga wannan cewa shaqqa lahu min ismihi li jillahu fadl arshi mahmud wa hadha Muhammad. Kaga wa shaqqa lahu, Allah ya tsago ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama min ismihi, daga sunan Allah din, li jillahu, dan shi Allah ya girmama Annabi Muhammad. Fadl arshi mahmud, shi ma'abucin al'arshi shine Mahmud, wanda ake yabawa ake godewa, wa hadha Muhammadu. To daga shi Allah al-Mahmudu wanda ake yabo, sannan Allah ya ishtiqaqin sunan Annabi Muhammad, shi kuma sai ya zamanto Muhammad. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah akwai Ar-Ra'ufur Rahim. Wa huma bi ma'ana mutaqarib, ma'anarsa ma'ana ce mutaqarib. Da haka Ar-Ra'uf wanda yake da rangwame, Ar-Rahim wanda yake da jinƙai. Wa sammahu fi kitabihi bidhalika, sannan Allah madaukakin sarki ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan ainihin wato sunan. Allah madaukakin sarki ya kira manzon Allah cewa shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya cancanci wannan ainihin wato sunan Ra'ufur Rahim. Kaga zaka samu ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, shi Annabi kenan, Allah ya ce ba mu sanya wannan alqiblar da kake kai ba illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hada Allah.
Sai ya ce wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Kaga Allah ya kira cewa dangane da mutane shi mai rangwame ne, sannan kuma mai jin kai ne. Sannan ya ce wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtiga'a mardatillahi. Sannan ya ce wallahu ra'ufun bil ibadi. Allah madaukakin sarki yana da rangwame dangane da ainihin wato bayi. Wani gurin sai ya ce ga bayi kaman yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibadi. Yayin da zai faɗi cewa wallahu ra'ufun bil ibadi, kaga yana da rangwame gawa ga bayi. To sannan sai ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Kaga shi Allah dangane da su bayin mai jin kai ne, mai kuma mai rangwame ne. Wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bi shiqqil anfus. Sai ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Allah madaukakin sarki yana jin kanku, yana tausiyawa muku. Aw ya'khudhukum ala takhawufin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Sannan ya ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idni. Sai ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abin da ya shafi mutane mai rangwame ne, mai jin kai ne. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah, kaga ra'ufur rahim, Allah mai rangwame ne, mai jin kai ne. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. To tare da haka, a guraren nan guda 11 da Allah ya kira kansa ra'ufu bil ibadi, ra'ufur rahim, to haka kuma ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Allah sai ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Dangane da masu imani, shi ma manzon Allah haka yake da jin kai da rangwame da tausayi. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah, al-haqqul mubin. Wa ma'ana al-haqqu al-mawjud, wanda yake samamme, wal mutahaqqiqu amruhu, wanda al'amarin sa ke tabbatacce ne. Wa kadhalika al-mubin ay al-bayyin, abinda yake bayyane, amruhu, al'amarin sa. Wa ilahiyatuhu, ilahiyar Allah, cancantansa da bauta. Bana wa abana bi ma'ana wahidin. An fahimta yi? Bana ya bayyana, sannan wa abana sai ce da ma'anarsa ɗaya. Wa yakunu bi ma'anar mubin li ibadihi, wanda yake bayani ga bayinsa, amra dinihim, al'amarin addinin su, wa ma'adihim, da makomansu. Wa summiya an-nabiyyu bidalika fi kitabihi, haka Allah ya kira annabi a littafi cewa hatta ja'ahumul haqqu, har sai da gaskiya ya zo musu, wa rasulun mubin, da manzo wanda yake yin bayani. Wa qala, ya ce wa qul, ce musu, inni ana an-nadhirul mubin, ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗin. Wa qala, Allah ya ce qad ja'akumul haqqu min rabbikum, gaskiya ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Wa qala faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum, Allah ya ce sun ƙaryata da gaskiya yayin da gaskiya ya zo musu. Wa sawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Ila aka ce Muhammadun wa qila alquran. Da haka da alqur'anin da annabi Muhammad duka Allah ya kira su gaskiya. Ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun. Kaga Allah haka ya nassanta cewa suka shaida cewa lallai manzon Allah gaskiya ne. To haka yadda ya ce sun shaida manzon Allah gaskiya ne kuma suka ce ƙarya ne, haka ya ce wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqq. Mutanenka sun ƙaryata Qur'ani kuma sun tabbatar da cewa Qur'anin gaskiya ne. Da haka ya ce qul lastu alaikum biwakil. Da haka alqur'ani wa ma'ana huna diddul batili, kishiyar banna. Wal mutahaqqaqu, abin da aka tabbatar da sidquhu, gaskiyarsa, wa amruhu, da al'amarinsa, huwa bi ma'ana al-awwal, Ma'anarsa ta farko. Wal mubayyinu, in an ci al mubayyinu shine al bayyinu amruhu, wanda al'amarinsa yake bayyane, wa risalatuhu, da risalarsa, aw al mubayyinu anillahi ta'ala, ko wanda ke bayani daga wajen Allah. Duka haka abin yake. Al'amarin da annabi ya zo da shi na bayanin addini daga wajen Allah a bayyane yake. Sannan kuma al-mubayyinu anillahi, wanda ke bayani a madadin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ma ba'athahu bihi, kamar abin da Allah ya aiko shi da shi, cewa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai musu bayanin abin da aka ainihin wato saukan musu. Wannan yasa annabi ya ɗauki shekara 23 yana bayanin addinin Allah ta hanyoyi mabambanta. Yasa akwai renin hankali da renin wayo. Wani ya zo ya ce maka wai annabi kawai ya ɗauko tsurar Ƙur'ani ne kawai haka, ido 60 ya bayar da shi, yayi mai yayi gaba. Saboda in ka ce annabi ya taɓa bayani, farko ka tambaye kanka, yanzu wannan Ƙur'anin da ke gabanmu izo 60, duk maganar da ke ciki maganan waye? Maganan Allah ne. To in annabi ya taɓa magana, ina maganarsa take? Shin tana cikin Ƙur'anin ne ko tana wajen Ƙur'anin? Shi fa gashi yanzu yana bayani, ana ɗauka gwargwadon kayan aikin da ake da shi a zamani, wanda wannan bayanin da yake yi, da za a rubuta ayat daban, sannan a rubuta kalmomin da yake faɗa na bayani, sai kaga shi ma an samu ƙur'anin ayoyinsa, sannan an samu nashi bayanin daban. An fahimta yi? To in an cire kalmomin da yake faɗa lokacin da yake bayanin ƙur'anin, sannan aka cire ayoyin da aka ja, to ayoyin in ajiye shi gefe, shi nashi bayanin mai sunansa? Eh, sai suka ce a'a, wai annabi shikenan kawai zuwa ya ba da tsoron Qur'ani izu 60 ya tafi. Yanzu ba muna cikin watan Shawwal ba? Allah da ya tashi ce mana kai alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. Sai ya ce faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Sai ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Sannan ka karanta Qur'ani, zaka samu ya ce maka sanannu ne. To wane wata ne za a fara zuwa aikin hajji? Kaga wanda ke bin sunnar annabi ya yadda annabi ya yi bayanin watannin. Kaga mun san aikin hajji yana farawa daga Zulhijja, wannan Shawwal, haka ne? Sai me? Zulqa'da. Sai me? Sai Zulhijja. In kuma ka ce a'a, ba haka ba ne, shikenan, sai ka zo sai ka faɗa mana watan nan. Wannan ya nuna maka abin da annabi ya yi bayani a cikin sunnarsa, in an san shi to Allah ma yana sana da abin, sananne ne a gurin Allah. Shi yasa ya ce alhajju kawai ashhurun mai ma'lumat. In ba haka ba, zo faɗa mana ina Shawwal yake cikin Qur'ani. Zo ka faɗa mana ina Zulqa'da yake. Zo nuna mana ayar da ta ce wannan watan ma sunansa Zulhijja. Da yasa da na matsa wani sai ce wai Allah ya ce fa idan salaka al-ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka fita. To masu alfarma da wani wata da wani wata? Kaga shi ma ba wanda zai bayani wani wata ne mai alfarma din in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa babu da'awa ta rena hankalin mutane. Ka san ƙasan nan ana amfani da jahilcin mutane. Eh, in ba haka ba malam, wani yaushe zai zo ya ce maka wai Qur'ani tsura iya yadda da shi, sannan a gama dan renin hankali kaga sun zo sun kwaɗa kiran sallah wasu a masallacinsu. A gama kuma kaga an zo an daidaita sahu, ana cewa a haɗa kafaɗu jama'a, a shiga a yi iƙama. Kuma wai wanda ya faɗa maka wannan sannan ya zo ya ce maka wai bai yadda da kuma sai Ƙur'ani, saboda ya rena ma hankali, ya mayar da kai wawa dolo, baka san abin da kake yi ba. Eh, wa kabbirhu takbira, ya gano kabbara ce Allahu akbar. Ta ina ya haɗa ta? Sai ya je ya ɗauko lafazin akbar, ya ɗauko lafazin lafzul lalala, sai ya haɗa, sai ce ita ce Allahu akbar. Sannan an ce annabi ya riga shi haɗawa, ya ce bai yadda da na annabi ba, amma shi yanzu ya kawo nashi ya haɗa, ya ce kuma a yadda da nashi wa, a yadda da nashi haɗin. Kaga akwai renin wayo da renin hankali ainihin wato a ciki. Amma Allah yana nan yana ta tonawa mutane, yana ta tonawa mutane a shi. Kaga yanzu hadisin Jabir dan Abdullahi da ke cikin Muslim, Shi ya ba da labarin aikin hajjin Annabi cewa ya zauna shekara 9 bai aikin hajji ba, sai da shekara ta 10 ce manzon Allah ya sanar da cewa zai tafi aikin hajji. Ya ce to daga nan ne adadi na mutane suka taru wanda ɗan adam bai taɓa taruwa ba irin wannan. Kowa yana so ya zo ya bi Annabi don yi aikin hajji, ya koyi aikin hajji daga bakin manzon Allah. To daga nan ne Jabir ɗan Abdullahi fa yake ba da labari tun daga fitowar Annabi Madina, a so Zulhulaifa, a ɗauki miƙati, a shigo garin Makka. Aikin hajjin shi kansa ya kasu gida uku: akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai ƙirani. Ko kuwa duk waye zai wannan bayanin na aikin hajji? Manzon Allah ne. Fa idza afattum min Arafatin, in kuka gangaro daga Arfa, fazkurullaha indal mash'aril harami. Waye zai faɗa maka ga inda ake cewa Arfa, me ake yi a Arfan in an je, ina ne mash'aril harami? Duk waye zai bayanin wannan? Kaga duk Annabi ne zai bayanin wannan. Shi yasa yana cikin abin da ba za su iya baka amsa ba. Kai Qur'ani sai ce maka wal yatawafu bil baitil atiq. In an je kawai ayi tawafi. To tawafin guda nawa za a yi? Sannan ta dama za a fara ko hagu? Sannan Allah da ya ambaci Safa da Marwa cewa kawai inna Safa wal Marwata min sha'airillahi faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa. Kaga babu laifi mutum ya tawafi ko? To ya za a yi tawafi ga Safa, ga Safa da Marwa? Ya za a yi tawafin? Guda nawa za a yi? Kaga wanda ke bin Annabi ya san cewa zai faro tawafi daga Safa ya karewa Marwa. Sannan in ka je gurin zaka ga alamar wuta an saka a gurin. Me dalilin saka wutar? Ko haka kawai aka saka ta ba dalili? Yasa in kalakatan nan ba ƙaramin rena mutane wayo suka yi ba a ƙasar nan, wallahi malam. To yanzu ma na ga wani ya fito da cewa wai yanzu ba ma karatun Qur'anin a ka'idar Larabci ba fa, wai duk abin da ke cikin Qur'ani sai an karanta. Kun gane? Duk abin da ke ciki sai an karanta. Yanzu alhamdulillahi rabbi al'alamina, ai a ka'idar karatu ai muna da nunul qamariya da lamul qamariya da lamul shamsiya ko? Ita lamul qamariya ba ana bayyana ta ba? Eh, lamul shamsiya ba a me? To ba ruwan su. A ka'idar nasa karatun Qur'ani yanzu da lamul qamariya da lamul shamsiya duk bayyana su ake. Wallahi tallahi malam. Eh, kaga kenan maganan Allah ya saukar da Qur'ani da Larabci, to ka'idar Larabcin ma ba za a bi ta ba. Su fa Laraba ga yadda suke karanta. Idan lamul qamariya ne da lamul shamsiyya ga yadda suke. To wani wanda ba Balarabe ba ya zo ya ce ba haka za a yi ba. Shi duk abin da ya gani sai ya karanta. Shi yasa abin da Balarabe ya ɗauke shi yana da nauyi, ko kai baka jin yana da nauyi, to ka'idar Balarabe za a yi. An fahimta yi? Eh, an fahimta yi. To shine sai kaga ya ce litubayyana linnasi. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah akwai an-nuru. Wa ma'anahu dhun nuri ay khaliquhu, wanda ya halitta hasken, ay munawwirus samawati wal ardi, wanda ke haskaka sammai da ƙasai, bil anwari, da hasake. Ba Allah ya faɗa mana cewa Allahu nuru samawati wal ardi ba? Allah shine hasken sammai da ƙasai. Da haka ma'anarsa shine wanda ya halicci hasken da ke cikin sama da ƙasa. Sannan wa munawwir qulubil mu'minina, shi yake haskaka zukatan mu'mini bil hidayati da shawwa sammahu nuran. Ya kira manzon Allah ya ce masa haske. Fa qala, ya ce qad ja'akum minallahi nurun, haske ya zo muku daga wajen wa? Daga wajen Allah, wa kitabun mubin, da kuma littafi mabayyani. Ƙila aka ce Muhammadun, wa ƙila alquran. Wasu ka ce a'a, nurun din alqur'ani ne. Amma dai zance na gaskiya, tunda kalmar nuru a Qur'ani tana komawa zuwa ga ma'anan guda kusan 10 a Qur'ani. Allah ta'ala ya faɗa mana cewa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, Allah shi ya sanya rana haskenta na da zafi, sai ce wal qamara bi nuran. Kaga nan Allah ya kira wata sai ya ce masa me? Sai ya ce masa ainihin wato haske. To tunda an kawo atafi wanda yake nuni akan mugayara, Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun, kaga wani irin haske ya zo muku daga wajen Allah, sai ya ce wa kitabun mubin. To al'aslu shine a ɗauka haske daga wajen Allah shine manzon Allah, wa kitabun mubin shine alqur'ani. To sai dai kawai jahilcin da wasu suke yi, Yayin da ake maganan haske, ya kamata su fahimci isti'ara ce. An gane? Shi yasa idan manzon Allah yana gida a zaune a gidan, kasancewar annabi haske ne, yana buƙatar sai an kunna fitila kafin a ga haske, ko ba kunna fitila? To wani irin haske ne? Kamar yadda Allah ya kira Alƙur'ani ya ce masa haske. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idni rabbihim ila siratal aziz al-hamid. Kaga falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar tare da shi. Lala gidajenmu, waye a cikin mu nan a gidan shi babu Qur'ani izu 60? Akwai ko babu? Duk wanda aka ce an waye gari a cikin mu nan yana musulmi, Qur'ani dai wannan izu 60 a ce babu shi a gidanka, ai ka san lalacewa ta same ka ko? Eh, amma da Allah, tare da akwai Qur'ani kowa a cikin mu, ko a nan masallacin, Qur'ani izu 60 guda nawa ne? Ba ga sanan ba? To kasancewar Allah ya kira littafin ya ce masa fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Dala muna kunna fitila a masallaci kuma ma kunna? Wato yanzu man ya kare duk masallaci zai. To me ma'anan Allah ya kira Qur'ani ce nur, amma kuma yana da buƙatar inda ake zaune in duhu ne dole sai an kunna fitila kafin a ga haske? Ina fata an fahimta. Sai ya kamata mutane su gane me Allah yake nufi da haske. Isti'ara aka yi. An fahimta ai. Saboda haka ana nufin haske ta fuskar shiryar da mutane, ba haske irin wannan gau ba. Domin hasken da annabi ya zo da shi na shiriya, shi yanzu fitila na ɗaukewa dole za a koma duhu. Shi kuma wannan hasken na shiriya, ba abin da zai faru a ce an waye gari wai littafin Allah babu shi, babu karantarwa annabi. Shine bambanci. To sai wasu suka ɗauka cewa in an ce nur ɗin dole ya zama wannan haske gau da ake ainihin wato magana, ba shi ake nufi ba. An fahimta ai. Da haka summi bidhalika, an kira da wannan liwuduhi amrihi, saboda bayyanan al'amarin su. A'a, wa qala fihi, sai ce wa sirajan munira, da kuma fitila mai haskakawa. Ji satin da ya wuce mun faɗa, mun ce Allah ya kira rana cewa wato waja'alna sirajan, mun sanya rana haske ne wa haja. Kaga wanda ita haskenta yana da zafin da yake bugawa. Sannan ya kira wata ya ce masa nuran, shi hasken da bai da zafi. Sai muka ce Allah sai ya ɗauko ɓangaren hasken rana da hasken wata sai ya haɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kaga sirajan munira, annabi fitila ne sannan mai haskakawa. Saboda ka hasken da annabi yake bayarwa ba irin na rana ba ne wanda yake bugawa mai zafi. Sannan hasken da annabi yake bayarwa ba irin na wata ba ne ta yadda in an fito za ka gan shi da rauni, can in an kai ya kai badaru 15 ya haskaka duniya, in ya sake tafiya ya rauni. Ba haka hasken manzon Allah yake ba sallallahu alaihi wasallama. Summiya bidhalika, an kira da wannan ne da wuduhi amrihi, saboda fitowa al'amarin sa fili, wa bayanin nubuwatihi, da bayanin annabta, wa tanwiru qulubil mu'minina, da haskaka zukatan masu imani, wal arifina, da waɗanda suka san Allah, bima jaa bihi, da abin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah. Wa min asma'ihi ta'ala ash-shahid, wa ma'anahu al-alim. Ash-shahid ma'anansa shine masanin da babu wani abu da za a yi wanda bai sani ba. Yasa kaga annabi Isa ya faɗa yake cewa wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ina iya ba da shaida a kansu lokacin da nake ciki dan na san abin da ke faruwa. Amma falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Lokacin da ka ɗauke ni ka tafi da ni sama, ka kake kiyaye abin da suke, domin kai ba wani abu wanda za a yi baka san me ake a gurin ba. Yasa ya ce in ka yi musu azaba bayan ka ne, in kuma ka yafe musu to ai dama mai abu da abu ne sai yadda ya ku. To shine sai yake cewa wakila aka ce ash-shahidu ala ibadihi yawmal qiyama, wanda zai ba da shaida akan bayi gobe alqiyama. Wa sammahu shahidan wa shahidan.
Allah ya kira shi shahid da kuma shahid, duka Allah ya kira annabi. Fa kaifa idza jama'anahum li yawmin la rayba fihi, kaga yawmin ranar da za mu tara su, an fahimta yi. Da kuma inda Allah madaukakin sarki yake cewa waji ina bika ala haula'i shahida, za mu zo da kai akan wayannan al'ummar taka kana mai ba da shaida akan su. Da haka sai kaga Allah madaukakin sarki can ya faɗa da ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika, haka riƙon Ubangiji yake idan akhadha alqura wa hiya zalima, sai ce inna akhdahu alimun shadid, sai ce inna fi dhalika la'ayatan liman khafa adhab al-akhirah, dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhur. Rana ce da za a tattaro mutane, rana ce da za a zo a ba da shaida a kansu. Naka Allah ya haɗa guda biyun, yayi rantsuwa, yayi rantse da wa shahidin wa mashhud, da wanda zai ba da shaidar da wanda za a ba da shaidar a kan shi, duka Allah sai da ya rantsuwa da su. To shi manzon Allah shahidan ne, sannan kuma shahidan ne. Shi yasa kaga can Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida. Ku ku ba da shaida akan mutane, ku kuma manzon Allah ya zo ya ba da shaida ainihin wato akan ku. Faqala, Allah sai ya ce inna arsalnaka shahidan, lalle mun aiko ka kada mai shaida. Wa qala, ya ce yakunu ar-rasulu alaikum shahida, wa huwa bi ma'ana al-awwal, annabi ya zamanto zai ba da shaida akan ku. Shi yasa kaga kowace al'umma, kamar yadda ya zo cikin kitabut tafsir a Bukhari, in an zo gaban Allah, Allah zai tambayi annabin ta ka isar da saƙon Allah kuwa? Zai ce eh, ya isar. Za a dawo kan al'ummar da annabin ya ce ya isar da saƙon Allah, za a ce musu ko kun taɓa ganin mai wa'azi? Wala malam, saboda gaddamar da ɗan adam yake da shi, wala haka mutane a gaban Allah za su ce ma atana min naziri, wala mu ko labarin mai wa'azi mu ji ba. Ɗan adam da kake gani da shi yasa za a kai matakin da gobe alkiyama ma hatta bakin sai an ce na magana, tunda ai ba wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shuraka'akum alladhina kuntum taz'umun. In an ce ina abokan tarayyar da kuka hada su da Allah, kuka gwama su, kuka bauta musu, Allah ya ce summa lam takun fitnatuhum illa an qalu, sannan za su faɗa, za su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. A gaban Allah za su ce sun rantse da Allah su ba su shirka ba. Allah ya ce undur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Ka kalli yadda suke ƙaryata kansu da kansu, yadda suke wa kansu ƙarya a gaban Allah. Da sai a dawo kan annabin a ce kai waye shaida ka isar da saƙon Allah? Sai ce al'ummar annabi ita ce shaidar sa cewa ya isar da saƙon Allah. Shine litakunu shuhada a 'alan nasi. Idan al'ummar annabi ta ba da shaida a gaban Allah cewa annabi Nuhu ya isar da saƙon Allah, dalla nan duk cikin mu ba za mu iya ba da shaida a gaban Allah ba cewa annabi Nuhu ya isar da saƙon Allah? Eh? Da gwagwarmayar da aka yi, da ɗauki ba daɗi, mutum ya ci ƙala rabbi inni da auta ƙomi lailan, Allah na kira mutanen nan dare da rana, falam yazidhum du'a'i, da yadda ta ka. Ai yanzu kowa yana jin da za a tsaye da kai gaban Allah a tambaye ka annabi Nuhu ya isar da saƙon Allah, zaka ba da shaida? Ya ce eh, tabbas ya isar da saƙon Allah. Kaga wata kunu shuhada a alan nasi, ku ku ba da shaida akan annabin da al'ummar shi lokacin da su za su yi musu cewa ba su isar da saƙon ba, su ga kowa ba. To in al'umma ta ba da shaida akan wani da al'ummarsa, wa yakunu rasulu alaikum shahida, shi kuma manzon Allah sai ya ba da shaida akan al'ummarsa. Da wannan ne malamai suke cewa as-sahabatu kulluhum udul, saboda kowa ya sani ko a kotun duniya wanda zai ba da shaida alƙali ya karɓa adili ne, haka ne? Wanda kuma zai ba da shaida a kotun Allah, Allah ya karɓa fa?
Gaskiya sai adali.
Kaga sai adili ko? To bai daga cikin sharɗi na adala a ce wanda zai zama adali dole ya zama ma'asumi, baya kuskure. Allah sai ya ce kaga idan suka ba da shaida a gaban Allah ita al'ummar annabi, to yanzu waye zai ba da shaida akan da ita kuma Allah ya karɓa? Shine shi annabi zai ba da shaida akan al'ummar shi. Wa yakunu rasulu alaikum shahida. To yanzu shi kuma annabi waye zai masa shaida shi kuma Allah ya karɓa? A'a, Ai lamari ya girmama. Allah da kansa, Allah da kansa yace wa kafa billahi shahida. Shi Allah ya isa ya zama wa manzon Allah shaida akan kuma shaidar da shi zai ba. Ba magana ta ƙara ƙare ba. Shi yasa ya tambaya ya ce kulka ce musu ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne yafi girman shaida a duniya? In sun yi shiru ba su da amsa, sai ce qulillahu, shine Allah. Da haka shahidun baini wa bainakum, shi ke shaida tsakanina da ku. Shi yasa kaga da suka ce annabi ba manzo ba ne, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, Allah sai ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da wa da ku. Don suka ba da shaida, annabi ya ba da shaida, shi annabi ya fi ƙarfin wai wani ne zo zai ba da shaida akan shi Allah ya karɓa. Allah sai ya faɗa cewa kafa billahi shahida. Shi yasa ga da ya kira Abdullahi dan Mas'ud ya ce iqra alayya alquran, karanta min qur'ani in saurara. Ya ce ya rasulullahi aqra'u alayka wa alayka unzil, na karanta maka qur'ani bayan kai aka saukarwa da qur'anin nan. Sai manzo Allah ya ce masa inni uhibbu an asma'ahu min gari, yace ina so in ji qur'anin daga wani na ne. Yace sai na dinga karantowa har sai da nazo ayar da Allah ya ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, ya halinka da in muka zo kowace al'umma da wanda zai ba da shaida akan ta, waji ina bika ala haula'i shahida, kai kuma muka zo da kai zaka ba da shaida akan al'ummarka, me kake tsammanin abin zai zama? Tunda in kowa ya gama ba da shaida, su sun ba da shaida ko shi ya ba da shaida a kansu, to shi kuma yanzu inda za a nemi shaida ya za a yi? Waye zai zo ya shaida? Shi yasa ana zuwa ayan kaga Allah sai ce yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasul law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah hadisa. Ana zuwa ayan kawai sai annabi ya ce Abdullah dan Mas'ud ya ce hasbuka al'ana, tsaya haka ya isa. Ya ce ina waigawa fa idza ainahu tazrifani, sai naga idan manzon Allah ya cika da hawaye. To shi yasa lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamari ne babba. Ka ko ka ba a ce ana neman shaida, Allah ya ce da kansa shine shaidarka, ai kaga magana ta ƙare ai. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama mai shaida. To kaga wa min asma'ihi, daga cikin sunayen ta Allah al-karim, wa ma'anahu al-kathirul khair, mai yawan alheri. Wa qila al-mufdilu, mai yin falala. Wa qila al-afu, mai yin afuwa. Wa qila al-ali, maɗaukaki. Wa fil hadith al-mawri fi asma'ihi ta'ala al-akram, wa sammahu ta'ala, Allah ya kira shi kariman bi qawlihi innahu laqawlu rasulin karim. Qila Muhammadun wa qila Jibril. To koma dai yayi ne, ai ba mai musu cewa manzon Allah karimi ne ko ya ba mai musu. To mala'ika Jibrilu rasulun karimun ne, shi ma manzon Allah rasulun karimun ne. In man annabi Musa ya cancanci Allah ya faɗa cewa wada'ahum rasulun karim, kai ka san duka siffan da take lazima ga annabi Musa ta kirki, to annabi ya cancanci sama da wannan sifa, ko ba gaskiya ba? To kaga Jibrilu karim, manzon Allah ma karim ne, kamar yadda mala'ika Jibrilu yake aminun sama, shi kuma annabi yake wa aminun ƙasa. An fahimta yi? Sai ya ce wa ƙala, manzon Allah ya faɗi cewa ana akramu walad Adam, ni ne mafi karamcin ƴaƴan annabi Adam. Wa ma'ana lismi, ma'anan sunan sahihun, ya inganta fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallama, a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ana nuna min cewa lokaci yayi, Allah ya ƙara mana san annabi na gaskiya. Wasu abubuwa suna faruwa a ƙasar nan wanda sai kai ta mamaki. Na ga wasu ababe a yan kwanakin nan wanda suke bibiyan social media, wanda suke da alaka da zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala wasu maganganun ba zan iya hikaito su ba, saboda akwai abin da in ya shafi annabi, wani ya faɗi wata magana baka a kansa, to kai cikin abin da za ka yi, kakka taimaka ma hatta wajen yin sharing wanda bai ji bai ji. Yanzu a zamanin annabi ai mun san cewa an tawa manzon Allah izgili da ba'a da faɗan baƙaƙen maganganu da waye da waye. Amma shin dan Allah, a cikin zagin da aka dinga wa annabi, Da wanne da wanne Qur'ani ya hikaito dan a ci gaba da maimaitawa? Ka koma cikin hadisai, za ka samu hatta irin kalmomin da aka dinga faɗawa Annabi na musgunawa da cin mutunci, 90% ba a ruwaito wa'annan kalmomin ba dan a ci gaba da maimaita su a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗazu wanda daga cikin ƴan uwa ya turo mu, na ga wani wanda ba musulmi ba har mutum biyu. Wannan ya faɗi maganganun da ya ga dama akan Annabi. Ni ba zan iya maimaita su, kuma ba zan iya zuwa gurin karatu ba ma saboda munin kalmomin in maimaita su. Wani kuma ya ɗaga Ƙur'ani, ya tsitsine wa Ƙur'ani albarka, ya ce Allah ya tsine ma Ƙur'ani, Allah ya ma Ƙur'ani kaza, Allah ya ma Ƙur'ani kaza, Allah ya tsine wa addinin Musulunci. Wala malam, ina kallon irin waɗannan abubuwan a ƙasar da take akwai gwamnatin da ta ce za tana kula da addinai. Eh, sai na ga kawai cewa in ka ga mun zauna lafiya a ƙasar nan, sai dai mu zauna lafiya. Rantse muku da Allah, irin abin da ke yawo kwanan nan, a daga Ƙur'ani, a zazzagi littafin Allah, a tsine wa Ƙur'anin albarka, a kira sunan Annabi, a cewa manzon Allah kaza, a cewa Annabi kaza, wallahi wannan kaɗai ya isa duk irin matakin da za a ɗauka don ƙasar nan ta zauna lafiya. Allah ya da shi daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala zagi. Sai yasa nan ƙasar sai kuna yi wa mutane uzuri. Sai yasa nake faɗa, daga cikin abin da mutanen mu za su yi taka tsantsan da shi, shiga rigar siyasa da sunan addini. Kun gane? Yanzu sunan ajamu ba ₦10 ba, ana sa ₦10 da Hausa ba, ba fa Larabci ba ne ba, ajamu ne, Hausa ne, sai aka rubuta shi da siga tawa ta Larabci. Akwai ba akwai ₦20 ba a jiki ba, akwai ₦50 ba? Eh, to yanzu ku duba ku gani, ƙasar da Allah ya jarrabe ku da kuna zama da wasu mutane, wannan abin kaɗai ba su yadda su gani a jikin kuɗi ba, saboda suna ganin wannan abin yana da alaƙa da addini. Yanzu kun manta rigimar da aka zo ana yi a ƙasar nan akan bajan da ke jikin Nigerian Army kawai da aka rubuta "Nasrun minallahi"? Eh, me ma'anar "Nasrun minallahi"? Ba taimako, nasara daga wajen wa ba? Kar ku manta rigimar da aka ce a nan ƙasar da cewa wannan "Nasrun minallahi" ɗin kaɗai sai an yi me? Sai an cire su. Shi yasa duk wanda ya zargi wasu a baya, lokacin shi yana karantar da addini, bai shiga system ɗin ba, wallahi sai ya shiga system ɗin zai gane ashe wannan suka gabace shi ya kamata a ci ya musu uzuri a ba. Ƙasar da za a ga ₦10 a jikin kuɗi an rubuta da ajami ya zama bala'i, ƙasar da za a zo a rubuta a jikin bajan Nigerian Army a rubuta "Nasrun minallahi" ya zama tashin hankali, wannan ƙasar ce kake ganin cewa yin fitowa ka ce za ka yi addini ko ka taimaki addini abin yana da sauƙi? Eh, babu ba ne wanda yake da sauƙi. Amma dai su hukumomi muna faɗa musu su ji da kyau, wallahi abin da ya shafi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abu ba ne da zai zamanto mu ɗaukan wa kanmu uzuri na ƙarya kowane lokaci. Yanzu mun karanto a nan cikin Muwaɗɗa a Kitabul Jihadi, da aka gama yaƙin Uhudu za a koma gida, Annabi ya miƙe ya ce bai ga Sa'ad bin Rabi al-Ansari ba, waye zai zo mai da labarin shi? Wani mutum ya miƙe ya ce: "Ana ya Rasulullahi, ni." Mutumin fa zahabar rajulu ya tufu bainal qatla, yaji yana yawo tsakanin gawawwakin da aka kashe, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Sa'ad bin Rabi al-Ansari bai riga ya mutu ba. Lokacin da ya ga mutumin yana ta kai komo, ya kai ya komo, sai ya dago kansa kawai ya ce masa: "Ma sha'anu, kana ta zuwa ka je ka dawo, me kake nema ne?" Yana juyowa sai ya ga shi ne, sai ya ce masa: "Ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li atiyahu bi khabarika, manzon Allah ne ya aiko ni in je masa da labarinka." Sai ya ce: "In ka je ka karanta wa Annaba gaisuwa, ka ce ina gaire an soki ni da harbi a nan inda ka ganni waje sama da 11 an zartar da kuma kai na san ka kai mutumin Madina ne." Ya ce: "Wa akhbir qaumaka, in ka je duk wani ansari mutumin Madina ka faɗa mai annahu la uzra lahum inda Allah yawmal qiyama, wala ba wani a cikin ku da zai kawo uzuri Gobe alkiyama in aka kashe annabi cikin ku wani yana da rai. Yace wallahi sharaɗi idan rigima ta taso wa annabi duk ku fara mutuwa kafin abin ya kai kan annabi. Yace amma wallahi in wani a cikin ku annabi ya rasu ya bar shi da rai, wallahi ba wanda yake da uzuri a gaban Allah cikin ku. Saboda kare mutuncin manzon Allah. Yanzu yau ku duba ku gani abin da ya faru a Abuja. Wasu daga cikin manyan ƙasar nan da aka ta jam'iyyar ana mata zagon ƙasa, ana zagin annabi. Lala yadda suka yi wannan taron a Abuja da sunan za su ɗauki mataki da zanga-zanga da waye. Kun taɓa ganin waɗannan manyan an taɓa annabi sun fito suna irin wannan? Kun taɓa gani? Suna da uzuri neman ma kansu haƙƙi in ya shafi wani abu na ƙasa, amma duk abin da zai taɓa mutuncin annabi ko rubutu a shafukansu don ma kar a gane cewa suna da alaƙa da shi, ba za su iya yi ba. Wannan fa shine zaman da muke a ƙasar nan muna al'umman musulmi. So mu kiran da za mu zuwa ga shugabanni, a tsare wa mutane addinin su, wannan shine wajibi na farko. Saboda haka inda Allah ya gama da mutane ba dai rayuwar za a ƙare ba, kuma mulkin zai yi me? Zai ƙare, za a ƙare. Yasa Bahaushe ya ce talaka mai ganin iyakar sarki. Yanzu ba yin wata gwamnati ta wuce ba shekara 4, 8. Rashin haƙuri ne ke cin mutane. Wayannan ɗin mata za ku yi haƙuri yadda suka hau a gabanku, a gabanku za su sauka. Ko ba haka ba ne? Saboda haka wajibi ne ga shugabanni irin wannan abin na a zagi Allah ƙarara, a zagi manzon Allah ƙarara, a zagi Ƙur'ani ƙarara, sannan kuma su ce wai suna so ƙasa ta zauna lafiya, ba abin da Allah zai, Allah ya batta ta ci gaba da tafiya haka. A to sai dai in ba Allah da aka sani ba ne ko ba a san waye Allah ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka in kana iya magana akwai matakin da za a kai, mafi ƙarancin abin da za ka yi, to ko magana kai ka kuɓuta a gaban Allah. Amma wallahi malam, a ce wani ya hau social media ya ɗurawa addinin musulunci zagi, ya ɗurawa Allah zagi, ya ɗurawa manzon Allah zagi, ya ɗurawa Qur'ani zagi, sannan a ce an kai matakin da ko magana ba za ka iya yi ba, ba ka iya cewa komai, kuma kana da damar maganan ma ka yi, sannan kuma kana ganin aje gaban Allah, kuma kana ganin a haka ba abin da Allah zai yi. Wallahi bai yi wa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. A zan rufe da abu guda biyu. Dan farko, akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa da muke tare da shi a wannan guri, Malam Shu'aibu, da ga cewa yau ba a gan shi ba a gurin karatu. Akwai ɗaya daga cikin ƴaƴansa gaskiya mai suna Aliyu, yaron nan ba a gan shi ba, kusan ya ɓata. So da Allah mu taimaki ɗan uwa Malam Shu'aibu da addu'a, wannan yaron Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi. Daga makaranta ne ko? Shikenan. Muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, abin da Bahaushe ke cewa Allah ya tsananta rabo. Allah dan wani lokaci batan yaro ya fi tashin hankali sama da mutuwarsa. In mutuwa yaro yayi sai kai haƙuri, wanda ya baka shi yayi mai shi ya karɓa, sai ka haƙura. Amma an ce maka ɓata yayi, to kullum fa haka koma zuwa ga Allah sare kake. In ba haka ba, Annabi Yaqub ai da Annabi Yusuf aka ce ya bata, da ya kamata yayi mai ya haƙura. Har kaga har sai da ya kai kukan cewa inna ma ashku bassi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la, wanda albassu baƙin ciki wanda ya kai makura wajen tsanani da shiga tashin hankali. Tunda kun ga batan ɗin nan ya janyo garin kuka har sai da idanun Annabi Yaqub ya samu matsala. Saboda kullun sare ake, kullun sare ake. Kuma mun san waɗanda galibi suke mana wannan illar ta sace-sacen mutane a ainihin wato yankunan nan namu. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana shi. Sannan sai magana ta ƙarshe, akwai Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila zai aurar da ‘ya'yan shi ranar Asabar ɗin nan mai zuwa a nan. Asabar ne ko? Asabar ne ko? Ba wannan Asabar ɗin ba, ta gobe ta sama. To an tunatar da ni ta sama. Shi dai Alhaji yana fama da jiki, muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Abin da ya jarrabe shi da shi na rashin lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya ɗaga darajarsa da ita.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan aure Allah ya sanya albarka. So tunda ta sama ne, in mun zo insha Allah za mu ƙara tunatarwa. Allah ya sanya wannan aure albarka da za a yi. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.